Wata sabuwa. Yanzu-yanzun babban malamin addini Sheikh Kabiru Gombe ya tsallake rijiya da baya lokacin da jami'an tsaro suka kama shi a ƙasar Egypt. Shi dai wannan babban malamin addini ya nuna cewar lallai wani matashi ne ya so ya yaudare shi, inda daga zuwansa wannan ƙasa wannan matashi ya zo yana musu hidima da safe da rana da dare, ko da wane lokaci yana ba su kula, inda ya nuna cewar lallai ya riga ya san Sheikh Kabiru Gombe, tunda ko da wane lokaci yana jin wa'azinsa kala daban-daban. Don haka wannan babban malamin addini Sheikh Kabiru Gombe ya saki jiki da wannan matashi. To ashe lallai matashin, kamar yadda Kabiru Gombe ya faɗa, lallai an haɗa baki da shi ne domin a ha'ince shi, wanda kuma daga baya yana ƙoƙarin zai bar wannan ƙasa. Sai wannan matashi ya nuna mishi cewar shi sana'ar canji yake yi, sannan kuma yana son zai ba Kabiru Gombe dala da ya kai 30,000 domin ya kawo ma wani ɗan uwansa a nan ƙasar tamu Najeriya. To amma Kabiru Gombe ya nuna mai cewar lallai ba zai taɓa yiwuwa ya karɓi wannan kuɗi ba, domin lokacin da zai shigo bai rubuta cewar zai zo ya karɓi wannan kuɗi ba, don haka kuma yanzu da zai fita shi ma bai rubuta cewar zai fita da wannan kuɗi ba. Sai dai kamar yadda malamin addinin ya bayyana, ya ce lallai hakan an shirya shi ne, da ya kuskura ya karɓi wannan kuɗi, to lallai fa da ya gane kuskurensa. Sai dai inda Allah ya taimaki wannan babban malamin addini bai karɓi wannan kuɗin ba. To amma abin da ya ba mutane mamaki shine ya ce bayan ya zo filin jirgin sama tare da abokan tafiyarsa, take yanke jami'an tsaro suka tambaya shin ina Sheikh Kabiru Gombe, inda ya ce lallai gashi nan. To bayan ya faɗi cewar gashi nan, take yanke waɗannan jami'an tsaro suka sa shi ɗakin da ake bincike, wanda kuma aka ci gaba da bincika kayansa domin a tabbatar da wancan zargin da ake mishi. To amma kuma bayan an shiga ɗakin bincike, ya ce jakar shi kamar za a yaga mai ita, ya ce komai nashi an bincika, amma kuma lallai wannan abu da ake zargin ya karɓo na kuɗi, to lallai ya ce ba a sami wannan kuɗi ba. Inda ya ce da kuma an samu kuskure ya karɓi wannan kuɗi, ya ce to lallai za a yi zargin cewar yana daga cikin malaman addini ne wanda suke taimakon 'yan ta'adda, kuma za a yi zargin cewar ya yi safarar wannan kuɗi ne ya kawo Najeriya domin ya taimaki ƙungiyoyi na 'yan ta'adda. To amma inda Allah ya kiyaye sai bai karɓi wannan kuɗi ba. A ƙarshe kuma su jami'an tsaro sai suka ji kunya. Abin da zai baka haushi shine ko da wani lokaci dama irin waɗannan munafukan mutane lallai suke cutar al'umma, inda za ka ga kai can kana can kana abu, kai baka san da su ba, su kuma suna nan sun san da kai. Tunda yanzu ba a san wasu munafukai ne ba suka kira jami'an tsaro na filin jirgin sama suka ce musu cewar lallai Sheikh Kabiru Gombe ya karɓi wannan kuɗi, wanda kaga shi bai karɓi kuɗin ba a zahiri, kawai dai an yi magana da shi ne akan zai karɓi wannan kuɗi, kuma saboda gudun matsalolin da suke tasowa a rayuwa yasa lallai bai karɓi wannan kuɗi ba. To amma duk da hakan har an samu wasu munafukai lallai sun kira waya cewar lallai wannan malamin addini ya ɗauki wannan kuɗi, wanda kuma a ƙarshe da Sheikh Kabiru Gombe a wannan lokaci ya karɓi wannan kuɗi, to lallai kafin ya samu ya kuɓuta daga hannun hukumomi, to lallai abu ne mai wahala, wanda kuma zai sha matuƙar wahala. Tunda yau ko a ƙasar nan tamu Najeriya aka ce ana zargin ka kana taimakon 'yan ta'adda, ba ƙaramin wahala za ka sha ba. To balantana kuma a ƙasashen waje wanda kai baka san kowa ba, su ne kaɗai suka san ka, to kaga wahalan za ta fita nan. Tunda yanzu kuna ganin ga misali abin da ya faru wajen babban malamin addini Sheikh Sani Halifa Zaria, wanda kuna gani zarginsa ake yi da juyin mulki, wanda wajen kimanin wata 4 kenan wannan babban malamin addini yana riƙe a hannun gwamnati, sannan 'yan uwansa da abokan arziki da kuma lauyoyinsa babu duk wata hanya da ba su bi ba domin su tabbatar da cewar wannan malamin addini an ba da belinsa, amma hakan ya ci tura, wanda kuma a ƙarshe suka je suka shigar da ƙara a kotu, domin an ce lallai kotu tana gaba da kowa, inda kuma kotu ta tsaya ta yi bincike ta gano cewar wannan babban malamin addini Sheikh Sani Halifa Zaria ba shi da laifin komai, sannan kuma ta ba da umarni ta ce a sake shi. To amma duk da haka lallai.
Ba a sake shi ba, wanda da 'yan uwansa da 'ya'yansa da abokan arziki da almajirai sun fara murna Sheikh Sani Halifa za a sake shi. To amma kuma sai daga baya aka ce baccin su sun shigar da waccan ƙara, ita kuma gwamnatin Najeriya sai ta shigar da ƙara cewar lalle wancan tana tuhumarsa da wancan zargi, wanda kuma kaga yanzu maganar sakin shi babu ita kenan, wanda a yanzu haka ana ci gaba da tsare shi a hannun jami'an tsaro, wanda kuma ko da wani lokaci duk ƙarfin kuɗin da kake da shi kuma duk mulkin da kake da shi, matuƙar ba kai ne shugaban ƙasa ba, aka ce kuma kana shari'a da shugaban ƙasa, ni na tabbatar shugaban ƙasa shine zai samu nasara, domin mu ƙasar nan tamu Najeriya, dokar ƙasar lallai wajen rubuta ta an samu babban kuskure, kuma ya kamata a gyara wannan kuskuren, domin mu a dokar ƙasa shugaban ƙasa an ba shi dama lallai duk irin abin da zai yi in dai yana kan mulki, to lallai rigar mulki ya ba shi kariya, babu wanda ya isa ya hukunta shi. Sannan kuma haka mataimakinsa, haka gwamna, haka mataimakin gwamna. Jama'a, ya kamata ku tsaya ku lura kuma ku yi aiki da hankali. Yanzu a ƙasar nan tamu Najeriya, ku duba ku ga irin ɓarnar da ake yi, wanda ma duk wanda ya wannan ɓarnan a dokan za a kamo shi a hukunta shi. Amma ku duba ku gani yadda muke fama da 'yan daba a jihar Kano, yadda muke fama da 'yan ta'adda a arewacin Najeriya, wanda kullum ta'addancin nan ƙaruwa yake yi, wanda kuma duk wanda ya samu an kama shi da wannan laifi ya san fa ba za a taɓa ɗaga mai kafa ba, jami'an tsaro za su hukunta shi. Shin ina ga wanda yake ganin yanzu yana da wannan mulki na shugaban ƙasa ko gwamna ko kuma mataimakin gwamna ko mataimakin shugaban ƙasa, ya san cewa duk irin ɓarnar da zai yi a doka babu wanda zai hukunta shi. To kaga fa ba ƙaramin ɓarna ce zai ba, tunda ya riga ya samu dama wacce duk duniya in ba Allah kaɗai da halicce shi ba, shi kaɗai ne zai iya hukunta shi. To kaga kuwa hukuncin Allah mafi yawanci sai ka mutu ka je gare shi sannan zai hukunta ka. Amma a nan duniya za ka ga duk abin da za ka iya yi, to wani lokaci Allah zai maka uzuri ba tare da ya kama ka da laifi ba, lallai sai ka mutu ka same shi. To yanzu kuna gani wannan shugabannin an ba su irin wannan dama. To shi yasa kake gani da irin wannan abubuwan da suke faruwa a ƙasar nan tamu Najeriya, wai talaka ya ce zai sa rai wai cewar lallai za a samu tsaro a ƙasar nan tamu Najeriya, ko za a samu wutan NEPA, ko za a gyaran hanyoyi, ko matasa za su samu aikin yi, ko za a samu makarantu, ko za a gyara asibitoci. To wannan yana ɓata ma kansa lokaci ne kawai. Abin da ya fi kamata ga matasa shine kawai ku tashi tsaye, lalle ku nemi na kanku, domin duk irin waɗannan abubuwan ba za su faru ba, tunda lalle masu mulkin ƙasan dokar ta riga ta ba su kariya wacce duk abin da za su yi lalle daidai ne. To tunda ko duk abin da za su yi daidai ne, to kaga kuwa baka da yadda za ka yi ka iya ja da su. Gashi dai kai ma a dokar an baka dama ka fito ka faɗi albarkacin bakinka in ka ga wani abin da ba daidai ba. To amma kuna gani duk wanda ya kuskure ya fito ya faɗi albarkacin bakinsa akan shugabannin nan, kuna ganin yadda ake karewa da shi, wannan cikin awa 24 duk inda kake in dai bidiyon ka ya yi fice a kafafen sada zumunta an gan shi, a ƙarshe za a yi tracking ɗinka, wanda kuma za a iya kamo ka lalle a wulaƙanta ka. Tunda kuna gani yanzu Sheikh Kabiru Gombe irin labarin da yake badawa, ya ce ba wai shi kaɗai ne aka taɓa shirya mai makirci irin wannan ba. Ya ce akwai wani lokaci da yana zaune lalle wani matashi aka zo da shi inda aka ƙullo shi da anka, ake zargin cewar wannan matashi dan Boko Haramun ne, sannan kuma ce lalle lalle tare da Kabiru Gombe suke wannan na ta'addanci, wanda kuma a ƙarshe aka zo bincike ne kawai ya tabbatar da cewa lalle Kabiru Gombe ba faɗan ta'adda ba ne ba. Kuma irin waɗannan abubuwan da dama suna faruwa ba su ɗaya ba su biyu ba. Shi kanshi Sheikh Sani Halifa, babban abin da yasa kake ganin har yanzu an riƙe shi ba a sake shi ba, saboda lallai ƙungiyar da yake ƙungiyar ɗariƙar Tijjaniya ne, kuma ƙungiya ne wanda ko da wani lokaci an san su ba su neman tashin hankali. Domin ni na tabbatar yanzu Sheikh Sani Halifa da a ce ɗan ɓangaren 'yan Shi'a ne aka kama, ni na tabbatar da yanzu 'yan Shi'a suna nan kullum suna zanga-zanga kuma suna tashin hankali, wanda kuma ni na tabbatar da kama wannan babban malamin addini zuwa yanzu, na tabbatar da 'yan Shi'a suna nan yanzu an kashe sama da mutum 100, wanda kuma ba su taɓa daina zanga-zanga ba sai da aka sake shi. To amma su 'yan ɗariƙar Tijjaniya a tarihin ƙasar nan ba a taɓa jin lallai sun tada fitina ba. Duk wani abu da aka yi musu lallai sai su haƙuri. Kuma wannan babban malamin addini yanzu ka kaddara ko an sake shi ko ba a sake shi ba, kai ko da kwanan shi ma ya ƙare a hannun gwamnati ya riga ya mutu, to dole 'yan ɗariƙar Tijjaniya haƙuri za su yi, za su bar mu Allah, tunda sun san cewar ko sun fita sun yi zanga-zanga ko da ba su yi zanga-zanga ba, inda wannan malamin addini lallai an zalunce shi, to tun a nan duniya wani abin za ka ga Allah ya fara fitar da sakamako kafin gobe ranar alƙiyama. Domin abin da za ka lura da shi shine za ka ga wayannan masu mulki, duk wanda ya hakan mulkin Allah Allah yake da ya samu dama ya wulaƙanta duk wanda ya ga dama. To amma kuma sai ga wani lokaci shi ma tun kafin ya mutu a nan duniya sai ga wani mai mulkin shi ma bayan ya gama mulkin shi zai kama shi, wanda duk irin wulakancin da yawa mutane lokacin da yake da wancan dama shi ma sai an masa tun a nan duniya kafin ya mutu ya koma ga Allah. To shi yasa kake gani yan ɗariƙar Tijjaniya da dama irin haka ya same su suke haƙuri su bar mu Allah ikonsa, sun san cewa duk abin da Allah ya yi lalle daidai ne. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, Ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai sharing ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya
Wata rana mun taɓa tafiya tour, mun tafi tour da Sheikh Bala Lau da Farfeso Pakistan da darakta namu na social media ana ce masa Ibrahim, da wani ana ce masa Idris Lau, wato kamar yana cikin jami'anmu na ƙungiya amma dan uwa ne a wajen shugaba. Muka je muka halarci wani taro da aka yi da su Sarkin Musulmi da waye Abu Dhabi a kan abin da ya shafi polio a lokacin. Bayan mun gama taron, muka wuce Saudiya, muka yi umra. Daga nan muka wuce Egypt, muka je Masar, muka je akwai wata university da za mu je mu ziyarta a ƙoƙarin shugaba ne ya za mu sama wa yara abin da scholarship. Muka je Azhar, muka ziyarci ɗaliban mu 'yan Najeriya da suke jami'ar Azhar. Muka wuce Iskandariya, Alexandria kenan, muka je aka ziyarci ɗalibai. Ka san me yake faruwa?
No.
Ina dawowa mun zo airport, sai ga wani saurayi musulmi ɗan Najeriya yanzu shi ke ja mana jakunkuna, shi ke taimaka hidima. Ba mu san shi ba. Ce ai ba ku san mu ba, aka kalla ai mun san ku, Sheikh wani duk ya kira sunayen mu. Bayan mun gama sai ya ce mun, da Allah malam, akwai abin da nake so gaya maka. Nace masa menene? Ya ce ni ina zaune a nan Egypt ne, kuma ina yin sana'a ne ta canji, Bureau de change, canja naira zuwa kuɗin
wani kuɗi daban,
zuwa dola, dola zuwa kuɗin Egypt, haka ne. Ya ce kuma muna yi wa ɗalibai sauƙi da marasa lafiya in sun zo asibiti. Mu kuma ta nan muke ba addini gudunmuwa. Da masa addu'a, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya ƙara albarka. Sai ce mu akwai ƙarye da wanda muke harkar tare da shi, amma shi yana Abuja yanzu haka, yana airport na Abuja yana jira. Akwai kuɗin da zan tura masa, $30,000, dala 30,000. Na rasa wani amintacce zan samu in bashi ya kai mishi. To daga ka sai hankali ya kwanta, zan tura masa number ka, don Allah ga wannan dala 30,000, sai ka ce sai ka bashi. Da ya fara da ce, a to abu ne mai kyau, amma sai dai akwai matsala. Yake mene ne? Sai ka san mu ba ma saba doka. Doka ce kuɗi idan ya kai $10,000, to idan za ka yi tafiya da shi dole sai ka yi declare a airport, a wajen custom. Na ce zan baro Najeriya bai yi declaring cewa zan shigo nan ƙasar da $30,000 ba. Da na shigo nan ƙasar bai yi declaring cewa na shigo da $30,000 ba. Yanzu kuma sai a gane da $30,000 zan shiga Najeriya. In tsautsayi ya sa jami'an tsaro suka gani, laifi ne babba, wannan isa capital offense. So duk abin da ya saba doka ba ma yi. Da na san da wannan, to da sai mu bi ka'ida da ya kamata a bi. Yanzu ko babu dama mu bi wannan ka'idar saboda na riga na shigo ban yi declaring ba. Babu yadda za a yi da karɓa. Ya matsa ya matsa, na ce masa a mu doka ne ba ma karɓa. Ya ce to shi ke da haƙura. Ka san me ke faruwa? Muna shiga airport wajen screening, sai ga jami'an tsaro sun zo.
Subhanallah.
"Who is Muhammad Kabir?" Aka ce masu su gani. Suna zuwa suka kama ni. Ina jakata? Aka ce ga ta. Suka ɗauki jakar. Na ce mene da? Aka ce ana tuhuma ta da money laundering. Na ce how? Aka ce yes, na shigo da akwai kuɗi a hannuna $30,000. Suka faɗi exact amount. Na ce ni babu 30,000 tattare da ni. Ƙarshe aka ɗauke ni aka yi wani ɗaki a cikin airport ɗin, jami'an tsaro sun zagaye ni, aka caje ni daga sama har ƙasa.
Subhanallah.
Abin da nake da shi $500.
Allah akbar.
Sai ɗan wani kuɗi na Najeriya da bai ma kai $100 ba. Jakata sai da aka kamar za a yayyaga ta, ba wani lungunta da sakonta da ba caje ba, babu. Sai suka yi suna kallon juna, suka ce lalle mun samu wrong information.
Allah akbar.
Don Allah ya shi pardon them. Ya ce a ba matsala, ai mu mukan ba security haɗin kai. We are always ready to cooperate with security, saboda idan babu security da wannan airport din babu ita yanzu. Ni ma ba security da ban zo ba. Sai ka suna mamaki. Ƙarshe muka kamo hanya, na dawo na shiga jirgi. Kin ji kaɗan da ba jirgin ya tashi ya bar. Ashe wannan kuɗi da aka ba da set up ne. An ba jami'an tsaro leakage, gari nan zan shigo da kuɗi.
A lokacin abin da suka shirya, da an kama ni daga kuɗin, to shi kenan, sai a ce dama ina karɓo kuɗi daga wajen Mursi. A lokacin Mursi yana shugaban Egypt, kuma ana rigima da shi a duniya. Sai a je daga wajensa nake karɓo maƙudan kuɗi, ina zuwa Najeriya ina sponsor ɗin yan Boko Haram. So ashe abin da ake shirya ke.
Allahu Akbar.
Allah maɗaukin sarki kawai ya bani har na kai kamar in ji tausayin yaro ya karɓi kuɗi. Wata zuciya ta ce, "No, alhaƙu haƙu ayyuta ba." Kullum daure kai abin da shi ne daidai. Na ce masa kawai ba zan karɓa. Yadda yaron ya nuna mun Allah ya nuna mana Allah yake, zaka ga yaron zaka ɗauka baka taɓa ganin samari mai imanin sa ba. Ba shi zai baka mamaki ba. Bayan na sauka a Najeriya, custom da suka zo, sai wata ma'aikaciyar custom musulma ce, sai ta matso kusa da ni, ta ce, "Malam, ka ƙara dagewa da addu'a, addu'a ce ta tsallakar da kai a Cairo." Suna nan Najeriya har an ba su labarin me ke faruwa a can. Ta ce banda addu'a babu abin da zai iya tsallakar da kai, so ka ci gaba da addu'a, kar ka wasa da addu'a. Na ce mata na gode. Wanda ina faɗa maka tarko biyu kaɗai kenan da aka, wanda kowanne zai tafi da rayuwata ne.
Gaskiya ne.
To irin wannan sai in kai dare ina lissafa maka, wanda ko iyalai na ma ban ba su labarin, ba san da wannan labarin.
Allah akbar.
Mun ga jarabawa iri-iri. Allah madaukin sarki shi da yake tsarewa, shi ne ke karewa. Ba zan faɗi a zamanin wace gwamnati ba, kar ya zama kamar na yi ɓata gwamnati. Akwai lokacin da ni ɗin nan da kaina aka kamo ɗan Boko Haram, an ɗaure shi da sarƙa, aka zo da shi Gombe, akan cewa ni Kabiru Gombe ne nake sponsor ɗinsu. Aka zo da shi wato barikin soja na Gombe. Sannan aka zauna da kwamandan sojoji da darakta na SS da dukkan jami'an tsaro da suke Gombe, kwamishinan 'yan sanda, kowa da kowa. Ya yi musu bayanin cewa sojoji ne kuma suka kamo suka zo da shi a mota ta sojoji. Ya ce ai ni ne malamin su, ne nake ɗaukar nauyin su. Aka ce ta yaya nake ɗaukar nauyin su? Sai ce ai zuwa da nake yi a da na faɗa maka na yi tafsiri shekaru a Adamawa. Sai ce ai zuwa da nake Adamawa tafsiri ba tafsiri ne ke kai ne ba, camouflage ne, muna fakewa ne da tafsiri, amma abin da ke kai ne recruiting yan Boko Haram ne ke.
Subhanallah.
Ta to ta wace hanya yake recruiting? Sai ya ce musu ai Sheikh Bala Lau yana da kamfani, ana cewa kamfanin Al'ahali Security. Kuma haka ne, Sheikh Bala Lau yana da kamfanin Al'ahali Security, wanda aikin wannan kamfani shine kamfani da ke da rijista da gwamnati da lasin da komai, ya ma taɓa yin na ɗaya a Najeriya a wajen shi kamfanin Alhali Security, kamfanin Sheikh Bala Lau ne. Ya ma taɓa yin na ɗaya a Najeriya, aka ba shi award. Ba wani kamfanin security da ya san aiki da ka'ida kamar shi.
Masha Allah.
Akwai ma'aikata sama da 1000 waɗanda aka yi posting ɗinsu wuraren gwamnati da kamfanoni da ma'aikatan gwamnati da gidajen manya da sauransu, suna yin aikin security a waɗannan wurare, ana biya, shi kuma shugaba yana biyan su. Akwai ma'aikata da dama dai cikin hanyoyin da ya samu al'umma aiki. Sai ce ai ta wannan kamfanin ne ake ɗauko matasan ake recruiting nasu. Kaga wani abu ne da zai kama hankali. Ya ce kuma ina da gida guda, ina da mata na guda biyu a Gombe, kowace gidanta daban, ɗaya a unguwa kaza, ɗaya a unguwa kaza, kuma haka ne yadda ya faɗa. Sannan ina da mata a Kano, ina da gida a Kano. So yadda ake kenan. Shi kenan sai aka ga to bari yanzu za a jira da daddare za a zo da jami'an tsaro, a zo wannan gidan nawa a balla a shiga, in ba same ni ba a je ɗaya, in ba same ni ba a wuce Kano a je a kamo ni. Kuma abin da aka ba su umarni, in an kamo ni kawai a harbe. So wannan mutum ya an shirya wannan cikin wani ikon Allah, ɗaya daga cikin jami'an sai abin ya sai suka taho tare da shi ya zo ya nuna musu gidajen nawa. Aka zo da shi nuna gidan da uwar gidana take, aka kai shi nuna gidan da matana take. To da suka zo gidan da uwar gidana take, makwabcin gidana wani ne ba musulmi ba ne, Wani tsohon ma'aikaci ne, tsohon sakatare na Shongom Local Government. So sai gashi ya fito daga cikin gidansa. Sai suka tambaye shi, wannan gidan waye ne? Sai ce gidan wani ne da ake cewa Malam Kabiru. Sai ce, ya kuke zaune tare da shi? Sai ce ai ba ma mai zama ba ne, kusan kullum baya nan. So mu ba muka daɗe ba mu gan shi ba. Sai suka kalli juna suka ƙara confirming, eh to lallai aikin da nake tafiya kenan.
Subhanallah.
Sai suka ce wasu, to idan ina nan su waye ne suke zuwa wajena? Sai ce ai yana nan ba masu zuwa, waɗanda suka fi zuwa wajensa su da yan izala. Sun rinka zuwa da motocin izala gidan nan kenan. To ashe ɗaya daga cikin jami'an ɗan izala ne. Wannan kalmar izala da aka faɗa sai ta fara bashi ringin, to ya za a yi malamin izala ya huɗa da Boko Haram? Bayan izala ita ce ƙungiyar da tafi kowace ƙungiya yaƙar Boko Haram. Abin sai dame shi. Bayan sun koma ofis, sai ya kira wani daga cikin malamai na, wani babban malami a cikin malamai na abu ya san shi, sai ya ce masa, ala gafarta malamin fa an kai mu wani gida, an ce gidan da malami ne kuma dan Boko Haram ne, kuma an ce dan izala ne. Me sunan? Sai ya ce Kabiru. Idan aka kai ku? Sai faɗa anguwar. Sai ji malami na cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ce menene aka rama kalla? Ya ce ai sharri aka shirya masa.
Allah akbar.
Sharri ne. Ai baka san Malam Kabiru Gombe ba? Sai ce Malam Kabiru Gombe da ke mana wa'azi? Sai ce eh. Sai ce a to wannan sharri ne. Ya ce to mu lokacin da za mu yi shahada ya zo, kai mana addu'a. Amma
Jama'a, kun ji dai irin bayanan da Sheikh Kabiru Gombe ya yi na irin abubuwan da suka same shi, wanda kuma Allah ne kawai ya tsallakar da shi, kuma Allah ne kaɗai ya san su wane ne suka shirya mishi wannan makirci. Domin shi kanshi wancan babban malamin 'yan Tijjaniya Sheikh Sani Halifa, a ƙarkenta irin wannan makircin aka shirya masa. Domin dai kowa ya san Sheikh Sani Halifa shi ma malamin addini ne, mutumin kirki, wanda za ka ga ko irin wannan hayaniya na siyasa da ake yi, wannan babban malamin addini bai shiga. Kuma sannan malaman da suke shiga abin da ya shafi hayaniya na siyasa, ko kuma ma kaga sun fito su yi ma 'yan siyasa wa'azi, kamar irin su Sheikh Alƙali Zaria. Domin kun dai ga irin wa'azin da ya a cikin watan azumin Ramadana, wanda kuma a ƙarshe shugaban ƙungiyar Izala har ya zo ya dakatar da shi a wannan lokaci, wanda kuma kowa ya san cewar abin da Sheikh Alƙali Zaria yake faɗa maganganu ne na gaskiya ya fito yake faɗa. To amma kun san yadda al'amuran suke, idan ka ce yau za ka tsaya ka faɗa ma shugabannin nan namu gaskiya, to wani lokaci sanadiyar haka ko dai ka rasa rayuwarka, ko kuma a kama ka a kai ka gidan yari na har abada. Wanda shi kanshi a wannan lokaci, in baccin da Allah ya sa wannan ƙungiya ta Izala tana da ƙarfi a ƙasar nan tamu Najeriya, ni na tabbatar da jami'an DSS ne za su kama shi su rufe shi. Wanda kuma ni na tabbatar kamar yadda aka tsare wannan babban malamin addinin Sheikh Sani Halifa ba a sake shi ba, to shi ma na san da a ƙarshe haka za ta faru da shi, wanda kuma shi ma za a kama shi ne a je a ci gaba da shari'a. Kun san yadda shari'a ƙasar nan take tamu Najeriya, in ta zo da sauƙi shine har wanda yake ƙaranka ya sauka a mulki, daga baya in ya sauka wani in ya karɓi mulki ya sake ka. Amma in ba haka aka ci sa'a ba, to lallai sai ka shekara 10 ana shari'a, yau a ce kaza, gobe a ce kaza, haka za a yi ta yi, wanda kuma a ƙarshe shari'an ta ƙi kawo ƙarshe. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai.